Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, wannan bidiyo kaman zan yi ƙarin bayani ne akan bidiyon da ya gabata jiya, wanda wata ‘yar turka-turka ta taso tsakanin waɗansu mutane da wataƙila ba su da fahimta akan wata mas'ala kuma suka shiga ciki. Kuma musamman ma ka ga manyan malamai suna yin magana wanda kana da yaƙinin cewa zurfin iliminsu ya wuce naka, kuma kai tsammanin ba tare da ka nemi ƙarin bayani a gunsu ba ka hukuntar da su akan kuskure, wannan abin iya da tsauri. Akwai mas'ala ta haƙƙin iyaye da kuma mata na aure, wanda Dr. Sani Rijiyar Lemo ya fatawar cewa a abin da ya shafi ciyarwa, haƙƙin mata da aka auro daga wani gida yana gaba, iya farko kafin na iyaye. Wato da zai zama a ga wani abu wanda shi kaɗai ne ya rage a ci, wato matarka tana farko kafin iyayenka. Ko shakka babu, a ƙasar Hausa, musamman a yankin da mutane ba su fahimci addini ba, wannan fatawar kowa ya san tana da tsauri. Dan ka zo ka ce ga wani abu shi kenan, ga matarka ga babarka, wanne za ka bi? Kakaf in ka ce ma wai matarka za ka fara bi, wancan wannan mahaukaci ne ba. Saboda za ka ji fatawar ta yi tsauri saboda matsayin iyaye da suke da shi, da ganin cewa mata ta sama aka haɗu, ga iyayen da suka yi wahala da kai tun kana ƙarami. To amma Allah baya yin kuskure. Ta abin da ka ga Allah ya hukuntar, daga Sani Rijiyar Lemo hukuncin Allah ya faɗa. Ko da a ƙasar mu ta Hausa ƙarancin hankalinmu da fahimtar mu baya iya hango mana hikimar Allah da ta sa hakan ya faru a matsayin hukuncinsa. To ya kamata idan Allah ya hukuntar da wani abu, to wato wata aya Allah na cewa bai dace ba ga mumini ko mumina, wa ma kana lil muminin, bai dace ba ga mutum mumini musulmi ko muminatun mace mumina, idan Allah da manzansa suka yanke hukunci kuma su ji wani abu a ransu. To amma a wannan bidiyon bari na yi ƙarin haske in fahimtar da mutane wasu abubuwa da za su iya zama sun haskawa mutane hikimar Allah da ta sa ya hukuntar da haka. Lallai haƙƙin mace yana a ɓangaren ciyarwa ko tufatarwa ko kaza yana gaba da na iyaye. Zan yi bayani yanzu dalla-dalla, wala Allah mutane za su fahimci hukuncin. Abu na farko, kamar yadda na faɗa a bidiyon da ya gabata, mu fahimci cewa iyaye ihsani Allah ya ce a yi musu, bai ambaci haƙƙi ba. Ihsani, kowa ya san in aka ce ihsani iya da bambanci, bai kai matsayin haƙƙi ba. Yasa Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ihsani Allah ya ambata, ko ya ma daɗi ko ya ma daɗi ba, haka Allah ya faɗa. In ma mutum ba mahaukaci ba ne ma a jawo ma aya a ce ga abin da Allah ya faɗa, ka ce a'a ai matsayin, to ka fa Allah sanin matsayin iyayen ne. Kaga mutum sai dai ma bai san me yake yi ba. Na biyu, mata haƙƙi Allah ya ambata a kansu, domin ya ce wa in kiftum Allah ta adilu, adalci. Na ce ka yi min adalci, ina nufin ka ban haƙƙi na. Akwai wani da na gama a comment section, saboda ƙarancin fahimtarsa da addini, iya cewa a'a, wannan fatuwar ta Dr. Sani Rijiyar Lemo ba gaskiya ba ce, ai a rabon gado haƙƙin iyaye ya fi na mata yawa, don haka to kaga da a ce gaskiya yake nema, sai mu ba shi ilimi kyauta a TikTok. Da sai in ce da shi zo ka ji jahili, matso kusa jahili, zo ka ji. In wanda ifi yawan gado shi ake hukuntarwa a matsayin wanda ifi haƙƙin ciyarwa a raye, to ai a nan ma ka faɗi. ‘Ya'yanka ai sun fi iyayenka yawan gado. To kaga kenan kai ma yanzu sai ka sauko daga kan fahimtarka ta cewa iyaye sun fi mata gado a kan ɗa, don haka iyaye sun fi haƙƙi. To yanzu gashi na kawo ma wanda ya fi iyayen haƙƙi, shine ɗanka. Ɗanka ya fi iyayenka yawan gado ko? To yanzu kenan ka yadda kenan ɗanka ya fi babar taka haƙƙin ciyarwa kenan. Ka fahimta ko? Shi gado asibci ne, duk da yake ba za ka gane wannan yaren ba. Dan daga yanda yake rubutu Yanayi yana zage-zage ma za ka fahimci cewa tantirin jahili ne. Kawai dai ya ɗauka shi addini ana fahimtar sa ne da yanda mutum ya yi shiru ya yi tunani ya gano aiko in aka haɗa matsayin uwa aiko kaza, ya ɗauka da haka ake fidda hukuncin Allah. Saboda shi matsalar jahili kenan, musamman jahili murakkabi wanda shi bai san ma shi jahili ba ne ba. Sa wai wani cikin magabata ya hau jakinsa iya cikin tafiya, sai jakin ya ce da duniya ku da adalci bai kamata wani ya hau kaina ba, dan ni jaki na san ni jaki ne, amma wani jahili ne bai san ni jahili ba ne ba. Kuma shi gado ba a hukuntar. Yanzu na ce ɗa ya fi iyaye yawan gado ko? To amma yanzu in kana da 'ya'ya 100, in aka bai iyaye 1/3 ko 1/6, sai a waye gari sun fi 'ya'yan. To nan ma gadon ya ƙara juyewa kenan. Shi gado wani yana tare wani. Yanzu wanda ba zan ci gadonsa ba, wataƙila wani ne ya tare ni. Kaga yanzu idan iyayenka suna da wadata, suna da hali sosai yanda ake so, to a lokacin ka ciyar da su ba ma ya zama wajibi, sai dai ka yi don neman albarka, don neman lada. Wannan baya rage matsayin iyaye, kowa ya san wannan a shari'a. Amma matarka in duk garinku ba mai kuɗinta, to in ta cika ma kuɗin magi in bata yafe ma ba haramun, sai ka ci da ita. Ba ihsani ba ne, ba neman albarka ba ne, ita dole ne. In duk garin fa ba mai, in ma ta fi ka kuɗi kai ɗin kanka, amma iyayenka in sun fi kowa kuɗi a garinku, wataƙila ma kai kake nema a gurinsu kuma baka yi laifi ba. Ka zo dai ka yi musu wani abu dai don neman albarka, don neman lada. Ita kuma mace ba don neman albarka ba, don dole, ko ta fi kowa kuɗi. To a nan Allah ne wannan hukuncin ya yi kuskure kenan. Kaga ya kamata ka fahimci hukuncin Allah ba da hankali ke tafiya ba. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu gado da kake magana, idan kana da ɗa, ai ya fi iyayenka gado. To yanzu wannan yana nufin kenan tunda ka ce ai iyaye sun fi yawan gado, sun fi mace yawan gado, don haka ai iyaye sun fi mace haƙƙi kenan. Don haka Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi kuskure ko? To in haka ne sai in ce to tunda haka ne, ai ɗanka ya fi iyayenka yawan gado, to ya fi iyayen naka kenan. Ka fahimta? Sannan yanzu idan kana da iyaye, idan ka kai matsayin balaga, to in fa kana da hali kai kanka ba wajibi ba ne sai sun ci da kai sun ma kaza. In kana da hali, sun gama ɗawainiyarka, sun gama raino in ka balaga, na wajabci kenan, sai na kyautatawa don su gyara ka. Haka Allah ya hukunta. Na biyu, amma ka manta cewa matarka idan ka auro ta har ta mutu, wannan haƙƙin nata baya canzawa. A taƙaice dai ina ganin yana daga cikin tsaurin ido da rashin tarbiyya ta ilimi, kamar Dr. Sani Rijiyar Lemo ka ji yana fatawa, kai kuma ko ahalari baka iya ba, jahili da kai ba abin da ka iya sai ashar da zage-zage, sai higa comment ka ƙaryata malamai, ka ce da Sani Rijiyar Lemo an yanzu misali a rabon gadon da kake misali da shi, kai fa ka tabbatar da Sani Rijiyar Lemo ya fi iyayenka ma sanin rabon gadon. Ai ka koi bai jawo ayar rabon gadon ba, ka san ya fi ka saninta. To kuma ba dan shayanci na mutanenmu ba, me ka sani a rabon gadon in an kwatanta ka da Dr. Sani Rijiyar?